Human Rights Watch ta buƙaci Burkina Faso ta binciki zargin kisan jama'a da ake wa sojinta. Afirka ta Kudu ta yi martani da korar jakadanta na Amurka da shugaba Trump ya yi. Rikitowar makeken karfen daga kayan nauyi ta halaka mutane a ƙasar Thailand. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso da ta gudanar da bincike na gaskiya kan kisan gillar da ake zargin dakarun sojin ƙasar ta da yi wa tarin fararen hula. Mafi akasarinsu mata da ƙananan yara da kuma tsafi a birnin Solenzo. Babbar jami'ar ƙungiyar mai nazari a yankin Sahel, Ilaria Allegrozzi, ta ce fayafayen bidiyon da suka samu sun nuna yadda aka watsar da gawarwakin mutanen hannayensu a ɗaure cikin mummunan yanayi na rashin imani da aka aikata musu. A da haka tilas mahukuntan ƙasar su gaggauta ƙaddamar da binciken ƙwaƙwaf don gano gaskiyar abin da ya faru. Wata majiya ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa dakarun sojin ƙasar bisa haɗin gwiwar ƙungiyoyin 'yan bindiga sun halaka dangi guda na Fulani daga ranar 10 zuwa 11 ga watan nan na Maris da muke ciki. Kusan shekaru 10 kenan da Burkina Faso ta fada cikin yanayin matsalolin tsaro na hararen ta'addanci masu iƙirarin jihadi, waɗanda suka tsallaka zuwa makwabtan ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar. Afirka ta Kudu ta nuna takaicinta kan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na korar jakadanta a Washington Ibrahim Rasul, wanda ta zarga da nuna Amurka da Mr. Trump ƙiyayya ƙarara. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ne ya sanar da korar a shafinsa na X ranar Juma'a. Yana mai zargin jakadan da cewa ɗan siyasa ne mai nuna wariyar launin fata. Lamarin da ya ƙara ruwa wutar rikicin diflomasiyya da ya kunno kai tsakanin Washington da Pretoria. A cikin watan Fabrairun da ya gabata ne Mr. Trump ya wallafa wani saƙo a shafinsa na sada zumunta na Truth Social. Yana mai cewar Amurka ta dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Afirka ta Kudu, sakamakon zarginta da ƙwace gonakin fararen hula na ƙasar. Wannan dalili ne ya sa shugaba Trump ya sanar da cewa duk wani manomi da aka ƙwace gona kuma yake fatan koma Amurka, to zai samu izinin zama ɗan ƙasar cikin sauƙi. Dakarun sojin Amurka sun sanar da halaka wani babban jigon ƙungiyar ta'addanci ta ISIS a ƙasar Iraki, mai suna Abdullahi Makki Mosli Al-Rifai, wanda aka fi sani da Abu Khadija, tare da wani mamban ƙungiyar guda ɗaya. Babban kwamandan cibiyar tsaron Amurka CENTCOM Michael Erik Kurilla ya ce sun samu nasarar halaka 'yan ta'addan ne yayin harara ta sama da suka kai kan tungarsu ta Iraki bisa haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar. Michael Erik Kurilla ya bayyana Abu Khadija a matsayin babban jami'in ISIS na duniya mai kitsan muggan hararen da ƙungiyar ke kaiwa tare da tsara harkokin hada-hadar kuɗin ƙungiyar a duniya, wanda Amurka ta jima tana nema ruwa a jallo. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar 'yan sandan Thailand ta tabbatar da mutuwar ma'aikatan gine-ginen hanyar guda biyar a Bangkok, babban birnin ƙasar, yau Asabar, sanadiyar rikitowar makeken karfen ɗaukar manyan kaya masu nauyi. Mutane 24 ne suka samu raunuka da aka garzaya da su asibiti, kuma tuna aka kaddamar da binciken gano musabbabin faruwar haɗarin, in ji jami'in ɗan sandan ƙasar Siam Bunsum. Makamancin wannan haɗari da ya faru a cikin watan Maris ɗin bara ya halaka mutane bakwai a wata ma'aikata, sai wani da ya faru a watan Nuwamban bara da ya sanadiyar mutuwar mutane uku tare da jikkata wasu 10. Gwamnatin mulkin sojin Gini ta sanar da dakatar da manyan jam'in siyasar ƙasar guda biyu hatta tsawon watanni 3, ciki har da ta tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde. Haka zalika gwamnatin ta rushe jam'iyyu 27 a ƙoƙarin yi wa wato jam'iyyun siyasar ƙasar garan bawul, kamar yadda ta sanar ranar Juma'a. Sakamakon matsin lambar da ƙasashen waje suka yi wa gwamnatin mulkin sojin dangane ta mayar da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya. Hakan ta sanya ta alƙawarta yin hakan a shekarar 2024 da ta gabata, to amma bata cika alƙawarin da ta ɗauka ba har yanzu. To ƙarshen labaran kenan, kuma kada ku manta za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai sharhunan bayan labaran, da fatan za a yi saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. Za mu fara shirin ne da tarayyar Najeriya, inda ƙwararru a fannin fasahar ƙere-ƙeren kayan ababen hawa suka ƙaddamar da wani taron ƙarawa juna sani a jihar Legas da nufin bunƙasa tunanin samar da ababen hawa na zamani a wani mataki na neman tallafin gwamnati domin cimma manufar fitar da kayan da suke ƙerawa zuwa ƙetare. Mansur Bala Bello ya aiko mana da rahoto a kai.
Idan har batu ne na sarrafa kayan ilimin fasaha a cikin gida Najeriya, a iya cewa Najeriya ba ta da na biyu cikin ƙasashen Afirka, bisa la'akari da masu ɗimbin ilimin kimiyya da fasaha da ke cikin faɗin ƙasar baki ɗaya. To sai dai duk da wannan ilimi da Najeriya ke da shi, har kawo yanzu babu wani ƙoƙari in ka ɗauke abin da ake kira da kayan Igbo made, wanda ƙabilar ba sa ƙasa a gwiwa tare da mayar da martani da cewa ina sauran na ƙabilun ƙasar. Taron kuwa na da nufin musayar ra'ayi ne kan yadda za a bi domin ƙarfafawa masu aniyar fitar da ilimin fasaha ta hanyar sufuri da magunguna da sauransu. Mr. Ifeanyi Ogumeti ya kasance shugaban wani kamfanin sarrafa karafe a tarayyar ta Najeriya.
The real thing is auto parts manufacturing. That's where we have advantage.
Abin da ya kamata shine mu dogara kacokam kan sarrafa kayan sassan motoci da kuma magunguna, kasancewar Najeriya na da masana'antu a cikin gida ta inda za a samar da ayyukan yi ga matasa ta da ƙarfafa darajar naira. Wannan kuwa shi zai haifar da ƙasashen ƙetare su fara shigowa Najeriya domin sayan ire-iren waɗannan kayayyaki, abin misali.
Because we won't just be selling to our local, other countries will come to Nigeria and buy their parts.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan motoci da ababen hawa na ƙasa, Mr. Emechele Ngozi, buƙatar ganin gwamnati ta shiga cikin tsarin ne gadan-gadan.
Nigerian government must do something.
Ya zama dole hukuma ta yi wani abu akan wannan, domin a shirye muke a kowane lokaci. Sabili da 'yan Najeriya ba kasafai suke son shigo da kayan waje ba cikin gida. A yanzu haka dai burinmu shine Najeriya ta zama ƙasar da ke sarrafa kayan sassan motoci da kuma na magunguna a nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashen ƙetare, domin muna da ilimin yin hakan. Alhaji Lawal Anka da Alhaji Nasir Gulma masu ababen hawa ne a cikin gida Najeriya.
Haka ɗin yana da kyau, amma kamata ya ce gwamnati ta sa hannu akan al'amuran saboda ta ƙarfafa musu. Saboda wani individual kawai ba za su iya samun ƙwarin gwiwa ba tare da sa hannun gwamnati ba. So the best thing da ya kamata a ce gwamnatin ƙasa ta ƙirƙiro nata abu, ta ɗauko mutane waɗanda suke da ilimin abin su ci gaba da yi.
Mafi yawanci idan ka ji an ce Igbo made, to za ka ga mutane za su kalle shi da wani ido, ganin cewa yadda Inyamurai suke tafiyar da abubuwan su gaba ɗaya, ko ta gefen magani, ko ta gefen kayan motoci, ko ta gefen wani abu. Amma duk da haka, da a ce za su samu tallafi da gwamnati tare da sa ido, to ba mamaki da yanzu ƙila Najeriya ko a ce Afirka ma gaba ɗaya an samu ci gaba. Saboda in dai Igbo made din ta tabbata gaskiya suna yin ta, kamata a ce ita kuma gwamnati ta sa ido, sannan kuma ta ba su ƙarfin gwiwa.
Batun yau ba dai Hausawa kan ce da rarrafe wai yaro kan tashi, amma bisa gaskiya sai an hada da yaƙi da fataken dare masu kwashe kuɗaɗen ƙasar suna jibgewa a ƙetare. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Wata 'yan Najeriya ƙwararriya kan fasahar zane-zane mai suna Aderele Sonariwo ta dukufa wajen ƙoƙarin ɗaukaka fasahar zane-zanen Afirka yadda za su gogayya a ƙasashen duniya ta hanyar samar da gidan tsarawa da tattara zane-zanen na gallery mai suna Rail, wanda ke da rasa a birane daban-daban na duniya. Sa'ad Sa'id Abubakar ya haɗa mana rahoto kan bajintar wannan matashiya.
Matashiyar Sonariyo dai ta fara wannan yunkuri ne nata kimanin shekaru 10 da suka gabata a yayin da take aiki a ƙasar Amurka, inda daga bisani ta yanke shawarar barin aikin a kanta da take yi a Amurka don komawa Najeriya, inda ta rungumi sana'ar tsara fasahar zane-zane. A cewarta, ta ga wani gibi ne da take son cikewa.
And I just saw that there was a gap.
Na ga akwai gibi ne, masu fasahar zane-zane na buƙatar wuri da za su nuna aikinsu domin su samu 'yanci. Don haka na fara da shirya baje kolin zane-zane na wucin gadi. Daga bisani kuma sai na buɗe gidajen killace zane-zanen.
To Starting a gallery.
A halin yanzu, gidan alkinta fasahar zane-zanen Rele na da rassa a biranen Lagos da Los Angeles da London. Duk da cewa gidajen zanen da ake wa lakabi da gallery na kunshe da maza da mata masu fasahar zane-zane, Sanoriyo na da buri na musamman na ƙarfafa mata a wannan fage, wanda take ganin mafi yawancinsu na fuskantar wariya a wannan sana'a.
I understand the expectations.
Na fahimci irin shakku da ake nuna wa mata masu fasahar zane-zane. Ana yawan ganin kamar ba za su iya yin tasiri a sana'ar ba. Ba kawar da tantamar da ake nunawa kan ƙwarewansu kaɗai ba. Burina shine in samar da dandalin da zai ɗaukaka su.
A platform that can elevate women.
Ɗaya daga cikin masu fasahar zane-zanen da Sonariyo ta yi aiki da su ita ce Tonia Neji, wacce mafi yawan zane-zanenta na ƙoƙarin bayyana wahalhalun da mata ke fuskanta a yayin da suke fama da cutar mahaifa. Wannan a ganinta na ɗaya daga cikin nasarorin da ta samu wajen ƙarfafa mata ire-irenta masu fasahar zane-zane.
The first time we started working with her,
Lokacin da muka fara aiki da ita, yadda ta zana wahalhalunta na jiki da yadda cutar ke shafarta, wasu mazaje da suka ga zanen sun yi matuƙar mamaki. Don haka, ina ganin wasu labaran mata ne kaɗai za su iya ba da su yadda ya kamata.
There are some stories that are best told by women.
A cewar Sonariyo, babban burinta shine warware ra'ayin da ake ganin Afirka wuri ne da ba shi da bambance-bambancen fasahohi ire-iren wannan. A kullum, ƙwararriyar zane-zanen na aiki hurjanjan don tabbatar da cewa fasahar zane-zane ta Afirka na samun karɓuwa a duniya.
A gaishe ka Sa'ad Sa'id Abubakar. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda bakin haure da suka fito daga Najeriya kuma ke rayuwa a bayan garin birnin Agadas suka buƙaci hukumomi su mayar da su gida sakamakon mawuyacin halin rayuwa da suke ciki. Waɗannan baƙi da suka haɗa da waɗanda aka koro daga Algeria da masu niyyar ficewa zuwa Turai suna rayuwa cikin hali na rashin tsafta da ma cututtuka. Daga Agadas wakiliyar Mutula Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Wajen wata 3 ba na iya bacci. Ni ko gida a kai na gaji.
Ni mijina na biyo ya je Libi, ni ma na biyo shi, kuma daga nan kuɗi na ya ƙare. In samu taimakon da za a mai da ni gida. Na je na yi aiki wata kusan 3. Idan na ce matar ta bani kuɗi, he ta ce min in bari he mijinta ya turo mata da kuɗi. To da na sake koma he suka wai za su dake ni akan hakkina.
Iyayenmu suna so mu girma mu zama wani abin. Mu ma wanda nan gaba al'umma za ta yi alfahari da mu. To ba sai in kana da kuɗi ba, komai ya zama kuɗi. Ina shugabanninmu, ina kuke? Al'ummar ku tana kwana da yunwa, tana cikin wani hali, al'ummar ku ku taimaka mana.
Muryoyin wasu mata kenan 'yan Najeriya kuka saurara da ke neman ɗauki daga mahukuntan ƙasar su. DW ta tattake har sansanin na 'yan ƙasar Najeriya bakin haure da suka haura 1,400 da kuma ke jibge a birnin Agadez a nesa da gari, inda suka kafa sansanin su. Bakin kuma da suka makale sanadiyar rashin guzurin komawa ƙasar su. Wasunsu na daga cikin 'yan kori Algeria, wasunsu kuma sun taso daga Najeriya da zumar tafiya Turai, kamar yadda Fatima Usman 'yar jihar Kano ta bayyana.
Mun fito ne da niyyar ni ba nan ma muka yi niyyar tsayawa ba, akan za mu wuce Alje ne. To da muka taho sai na zo na kamu da rashin lafiya, kafata ta kukumbura, sai abokan tafiya na suka wuce suka bar mu. To ina cikin tasha, na kai kwana 3 muna tasha, sai yara sun fita an je an nemo abinci, wataran a samu, wataran ba za a samu ba. Muna nan muna nan, suturar da za mu sa ma sai da ta zo ta gagare mu. Yara su je su yo bara, mu ma mu fita mu je mu yi bara, mun ba mu samu ba mu je bola mu tsuntsunto mu zo mu wanke mu sa.
Sansanin na 'yan Najeriya ya ƙunshi mata, yara da maza, inda suke rayuwa cikin rashin tsafta. Musba'u Yusuf, shugaban sansanin na 'yan Najeriya, ya bayyana ma DW irin matsaloli na rayuwa da suke cin karo da su a wannan sansanin nasu.
Ba mu da mai ba mu abinci a garin nan, ba mu da mai ba mu ruwa, ba mu da mai ba mu magani a garin nan. Shi yasa dole mace dan adam dole ya ci, dole ya sha. Shi yasa hakan ne yasa ga wasu matan da hankalin su suke zuwa can gwara su ba su abinci su ci, su yi amfani da su. Haka ƙananan yara da abinci ake janyo hankalin su. Sannan akwai barazana ta mutuwa da muke yawan samu daga shekarar da ta wuce 2014 zuwa 2025. Mun rasa mutane akalla 'yan Najeriya mata da ƙananan yara, damun su ne suka fi mutuwa, su ne masu rauni, ba sa zuwa su yi aiki. Wajen akalla ba a ƙasar ba za su yi guda 50.
A yanzu dai 'yan Najeriya na kira ga mahukuntan ƙasar su da su gaggauta kwashe su daga Agadez domin rayuwarsu na cikin garari. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda hukumar kula da ingancin kayan abinci da farashinsa ta ƙasar Ta kai samaman ƙwace kayan da suka lalace da ma waɗanda aka haramta cinikinsu daga hannun 'yan kasuwa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin zagayowar bikin ranar masu sayan kayayyaki ta duniya da ake gudanarwa a duk ranar 15 ga watan Maris ɗin kowace shekara, da ke zuwa gabar da aka samu karyewar farashin kayan masarufi a wasu ƙasashen Afirka. Wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Duk da ma hukumar kula da ƙayyade farashin kayan abinci game da ingancinsa bata ba da cikakkun alƙalumma game da adadi ko yawan kayan abincin da ta kwashe a shagunan 'yan kasuwa ba. Ta dai bayyana irin nau'ikan kayan da samaman ya shafa a irin wannan rana ta bakin shugaban hukumar Mamman Aminu Zabai.
Kayan da lokacin su ya huce, wanda shi akwai wanda lokacin bai ma huce ba, mai fasu an adana su a yanayi da ba shi ne ya kamata ba, ya suka lalace. Wanda shi kuma akwai wani ɓangare na kaya na saida wanda an hana saida su kwata-kwata, kamar abin da ya shahi su shisha ko wani abu haka nan, da wanda kuma an za a saida su an ce ya zamanto ƙasa ta san da su, kamar abin da ya shahi taba ko giya wadda sai an sa mata vente au Niger.
Ƙungiyar Orkoni wacce ke kula da sa ido game da waye kan jama'a game da farashin kaya da ingancinsu, ta bakin sakataranta Amadu Dankwari, kira ta yi ga gwamnati.
Ya ƙara ƙaimi ya kawo irin wannan hukumomin ga jihohi, kamar yanzu kaga hukumar wannan ta diba ka'idar kayayyaki babu ita a cikin jihohi. Direction na commerce ya kamata lokaci zuwa lokaci ana haɗa ƙarhi da ƙarhi da mu da su, ana yin ayyukan wanda zai sa shi dai mabukata a kare shi.
To ko yaya jama'a suka ji da wannan samaman cafke kayan abincin da suka lalace a kasuwanni?
Lokacin da ake da buƙata ta su wa'innan abubuwan, kuma su wa'innan mutanen sun san lokacin da buƙatar wannan abu ne, takanas ake zuwa neman su dan a zo a cimma wani guri, kuma alhali muna cikin wata na azumi. Gaskiya muna goyon bayan ita wagga hukuma, duk wanda yake da irin wa'innan kayan su kuma a kama su, kuma an kama su a kona su ma ya kamata.
'Yan kasuwa su gane, dan Allah dan Annabi su bar kawo kaya jabu. Su talaka ba sani ba, wanda bai lakwal ba bai san ba kayan wanda ya lalace bai lalace ba, ko zuwa zai saya, in ya saya kuma zuwa zai yi amfani shi. Dan Allah masu kuɗi in za su sai kaya ne, wanda ya san kayan ya diba masa kayan mai kyau ba mai kyau ba mai kyau ba ne, kada a saya a kawo.
Shugaban hukumar dai Mamman Aminu Zabai ya yi kira ga talakawa da 'yan kasuwa.
Al'umma su ƙara kula wajen sayan abin da za su sai na ci maka, ya zamanto su leƙa abin da ya shahi datkin shi, kuma su ma 'yan kasuwa ya zamanto in za su siyo abu su yi ƙoƙari su kula da datkin shi, ya zamanto a so abin da daga an kashi kan iya saida shi ya zamanto abin har ya lalace, su kiyaye al'umma daga cin abin da zai iya cutar da su ba.
Nan gaba ne dai hukumomi da kwamitin jiha za su shelanta ranar da za a ƙone duk lalatattun kayan da aka ƙwace ba a kan ka'ida ba a shagunan 'yan kasuwar. Larwana Malahami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To yayin da ya rage watanni 7 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na kansiloli a ƙasar Kamaru, al'amura na ɗaukar sabon salon sauyi sakamakon hoɓɓasa da matasa suke yi wajen dafifin yankar katin zaɓe, saɓanin yadda aka saba gani a shekarun baya. Wannan na zama wata alama ta yunƙurin matasan don ganin an dama da su, tare da kawar da tsarin mulkin kama karya na shugaba Paul Biya na tsawon shekaru 43. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Duwala, Zakar Sado.
Wani lokaci can matasan ƙasa sun janye daga al'amuran zaɓe saboda yadda ake tafiyar da zaɓe ba bisa ƙa'ida ba, da yake da matasan ake damawa ake ba su kuɗi domin jefa kuri'u wanda zai baiwa shugaban damar ci gaba da mulki. A watan da ya gabata ne wasu matasa a Yawunde suka yi kira ga Paul Biya da ya sake tsayawa takarar zaɓe, za su biya masa kuɗin da ko da wani ɗan takara zai zuba wanda ya kama miliyan 30. Sun faɗi hakan ne yayin cikar Paul Biya shekaru 92 da haihuwa. To sai dai a ɓangare guda kuma waɗannan matasan galibinsu ba su da aikin yi, to ko ina za su samu waɗannan kuɗaɗen? Akan haka ne na tuntuɓi Muhammadu Aminu, kansila a ƙaramar hukumar Yawunde na biyu ƙarƙashin jam'iyyar RDPC mai mulkin ƙasar, yana mai cewa.
Matasa da yawa na aiki, matasa da yawa kuma na samu su fitar da kansu a wannan ƙasa. Yanda ake cewa in ka ji maraya she rago, haka ne in ka ji matashi da ya ce maka bai da komai, wallahi rago ne, bai tashi ya nema ba. In aka samu 100,000 da kowai ba da dala 60 60 kawai, za mu samu miliyan 30.
Korafin galibin matasa a Kamaru shine rashin damawa da su da ba a yi cikin al'amuran siyasa, ba su matsayi sai tsofaffi. Shi yasa Mongo Jamari Magruwa ya ce demokradiyya da ake cewa ana yi na dodorido ne kawai a Kamaru.
Jeune actuellement qui va te dire qu'il est dans la politique.
Duk matashi da ya ce maka yana siyasa ana amfani da shi ne kawai.
Domin amfaninmu yanzu shine tafi da waƙe-waƙe a lokutan taruka, saboda muna da kuzari yin hakan.